Wani ya bugo min waya kuma na masa addu'a. Ya ce, "Malam, wani abu ne yake faruwa. Akwai wata yarinya da mutum kusan mu bakwai muke santa. Ban san dalili ba, ko addini gare ta, ko tarbiyya gare ta, ko kyau gare ta, ko kuɗi gare ta, ni ban sani ba, amma ce su bakwai ne samarinta." Ashe ana samun mace ɗaya mai samari bakwai? Ana samu. To sai babanta ya ce ta fitar da ɗaya. An zo gurin da za a fitar da ɗaya, sai ta fitar da shi, ta ce shi take so. To shi kuma a lokacin akwai wata 'yan mai kuɗi, shi kuma shi tana son sa. Sai abokansa suka ce, "To kai wannan fa babanta mai kuɗi ne, idan an yi auren nan kai za ka huta, mu ma abokanka za mu huta. Saboda haka waccan da ta ce tana son ka, ta fidda kai a cikin samari bakwai, tunda Allah ya sa akwai shida, kawai ka ce kai baka so." Ya ce, "A ya zai a cikin mu bakwai ta nuna ni take so, ni kuma in juya mata baya?" Ya ce, "Ni haka ban yi halacci ba." Shi ne ya bugo min waya yake bani labari, "Malam, to yanzu ya za a yi?" Na ce, "To kai tsakaninka da Allah yanzu me ka yanke?" Ya ce shi dai gaskiya ya fi son waccan ɗin da ta ce shi take so a cikin mutum bakwai, amma abokansa su sun ce ya je gidan kuɗin can, shi ko baya son 'yan mai kuɗin, 'yan talakan da take son sa ɗin shi yake so. Na ce, "To Allah ya ma albarka." Na ce, "Irin ku muke so, kuma insha Allahu in dai auren da za a ya dace da ranar da nake nan, zan zo wannan ɗaurin auren naka, domin na ƙarfafa wa irin ku gwiwa da suke yin soyayya saboda Allah, suke yin soyayya ta gaskiya, suke riƙe amanar aure. Mace tana son ka, to kai ma ka nuna kana son ta kuma ka riƙe mata wannan soyayya.